Assalamu alaikum. A yau masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Ni ne naku Muhammad Kailani. A tare da ni za ku ga yau zaman na mutum biyu ne a ɓangaren abin da ya shafi harka ta soyayya da kuma wahalhalun da ke tattare da ita da ƙalubale da kuma kaɗan daga cikin wasu abubuwan da ba mu sani ba ko muka sani za su ƙara bayyana a tattare da waɗannan matasa guda biyu. Bara ku ji sunayensu daga bakunansu, aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗin ji. Muna muku barka da kasancewa cikin shirin namu na Dandalin Matasa.
Barkanmu, godiya muke. Sunana Abdurrahman Kabir Kurfi, an fi sani na da Takwas International, kuma ni ɗalibi ne na Umaru Musa Yar'adua, kuma entrepreneurship, wato kwan mai neman kuɗi part time kenan insha Allah. Ina caji a nan sabon titin Kwado, da ka zo daidai wurin masallacin da zai kai ka Zainab Memorial za ka same ni insha Allah.
Sunana Salim Auwal. Na Allah ya na kammala karatuna na diploma. Yanzu ina sana'ar caji. Muna nan a daidai sabon titin Kwaɗo insha Allah, ni ne CEO of Communication Center.
An fi sani na kuma da General Manager insha Allah.
A taƙaice dai masu kallon mu, wa'innan sun yi ƙuru sun zage, watakan ba 'yan zaman majalisa ba ne ba, sannan kuma ba 'yan zaman kashe wando ba ne ba, haɗi kuma da cewa su kansu ba yaran 'yan bangar siyasa ba ne ba. Matasa, yana da kyau. In ida kun bani dama?
Insha Allah mun baka dama.
Ku dage ku nemi na kanku kamar yadda wa'innan biyun suke ƙoƙarin neman na kansu. To masha Allahu, mun tattauna da masu kallo ne masu bayanin cewa yau filin a ɓangaren soyayya za a tattauna shi. Bari in fara ta hannun dama ko ta hannun hagu, sai in ji cikin ku wanne ne magana take mai gwaɓi tare.
Insha Allah. Ai duk yadda aka yi mai gidana ne insha Allah. In ka fara da shi ma hakan ma ya wadatar insha Allah. Insha Allah.
Lafiya da za ka iya fara lokaci da shi.
To ba damuwa, na anshi garban mai gida. Ina ji, bismillah.
To a ɓangare na soyayya, musamman wannan mataki da me ya ƙara hassasa wahalhalun aure tattare da saurayi da budurwa? Wasu sukan ce wai har da al'ada ta malam Bahaushe ta ƙara zafafa abun, wasu kuma suna tsoron ƙila fara soyayya ne. Amma gare ka matsayinka na matashi, za mu tattauna a kan karin kanka.
To ni dai kamar da yadda aka sani yaro ne dai mai ɗan hayaniya haka, ina yawan son barkwanci da wasa, kuma ina so in samu kamar ‘yar uwa dai wadda ba za ta zame min uwa ba ko a ce ƙanuwa, wadda za ni iya shawara da ita ta fahimce ni in fahimce ta, ya zama cewa irin deepest darkest desire ɗita ina iya gaya mata. To amma yanzu zamanin nan ya zama na cewa idan saurayi ya ce ma budurwa ina son ki, a ɓangaren ta tana tunanin zai yaudare ta, a ta ɓangaren shi kuma zai ga kamar ta samu wani kasuwanci ne, saboda yanzu duk matashin yanzu baya son cika tambaya, saboda due to yanayin yanda muke neman kuɗi, za ka ga cewa idan ta zo da buƙata mai gwaɓi haka, ta ci adashin wata ɗaya, ka gane, ta ɗan ci salarin wata ɗaya an wuce, kaga an samu ci baya madadin ci gaba, ko ba haka ba insha Allah.
Wato sai ka tuna min da wani abu. Aka ce idan mace ta ce ba ta son ka, ba sai kin gaya wa namiji ba ki son shi ba a wannan lokaci. Tambaye shi 10,000 kawai, shi da kanshi zai kori kanshi.
Yawwa.
Shin haka ne?
Yawwa, haka take, saboda yanzu in ka diba kamar pejijjikan mu na TikTok, Instagram, zaka ga akwai mutanen da ake following ba wai don suna posting wani abu ba ne da kirki, a'a, suna posting saboda a ƙauraci matan, saboda yanzu matan irin level of tambayar kuɗin su yana ƙara yin sama ne. Kuma yanzu matasa ya zama na cewa za ka ga irin kamar irin mu akwai mutum 1000 da zaka iya ke willingly shi wai bai son soyayya saboda irin waɗannan tambaye-tambayen. Da kuma kaga kamar yanzu kamar saurayi ke kaddara cewa namiji saraki ne, yana so a ce yau in ya baro wurin kasuwa, ya baro gida, ya baro abokansa, in ya zo ya samu natsuwa da kuma respect haka a tattare da ke. To amma sai ya zo ki mai magana gatsau, ki gaya mai baƙa, ki gaya mai fara, to ya za a yi? Ni ya abokina ya ga amman, to ya za a yi shi ya ƙoƙarin yin wata budurwa har ta kai ma cimma aure? To kun ga kuma da wannan rashin matsayar ɗaya ya tsaya ya fahimci ɗaya an ƙiya.
Sai ɗaya ya zuro. Yanzu soyayyar da ake, ɗaya sai ya zuro jiki sai ɗaya ya janye, sai ɗaya ya zuro jiki ɗaya ya janye, a dinga wasan ɓurin ɓurin. Yanzu an koma kamar irin yadda ake cewa players, abin ya zama ado. Sai kaga kawai currently mutum a profile ɗin shi na Facebook haka ko Twitter, zaka ga ya sa he is a player normally, kawai he come to catch cruise kawai da ke ya tafi, that's it. To kuma zamanin nan ya kamata a ce abubuwan sun rage, saboda rate of amount ɗin zina yana ta ƙara yawa a rayuwar, kuma an ce ita ce mafi ƙazanta da take kawo talauci da kuma rashin yalwar arziki a cikin ƙasarmu. Kuma yanzu abin da muke fuskanta da shi, sai kaga kamar yanzu geographic change ɗin da muka samu yanzu, kaga rashin yanayin komawanmu ga Allah da kuma ika junanmu. An ce in muna son Allah ya dube mu, to mu gyara halayenmu, ko ba haka ba? To amma rashin hakan, kaga yanzu ƙarancin ruwa, ana ta roƙon ruwa, ruwan ya ƙi zuwa. To ba wani abu ne, matasa ne, kamar yadda malamin na ya ce shege malami za ka da mata 150, ya tara mata 150, yana da number wayarsu. Yi wasa da waɗin Amina, Fatima, Rukayya, ga suna rututu. Kuma kullum matan nan ƙara yawa suke, population ɗinsu. Su kuma ba sa son kishi.
Wannan haka.
Kaga kamar akwai wata yarinya ne da na so, tsakani da Allah na so ta har ga Allah. Abin da ya haɗa ni da ita ɗaya ne, yanayin yadda nake kasuwa. Saboda ni ina fuskantar ganin mata bila adadin a rana, kuma ina buƙatar kowacce in sa ta ta ji she is special, yanda za ta dawo man gobe. Ni kaga ɓangaren kasuwa ta ce, ita kuma wannan abin take kishi da shi. Faɗa na safe daban, na rana daban, na dare daban. Na ce a haƙura gabaki ɗaya da a huta, insha Allah.
Masha Allah, kamar yadda kake ƙara haskaka mana abin da yake ta baibai wanda aka kasa gane ina matsalar take, musamman wannan lokaci da ake. Shin Salim, ko kana da ta cewa akan haka, musamman ɓangaren da ya maganar cewa zina tana ƙara yawa, sannan kuma ƙarancin auren a kullum ƙara yawaita yake kuma yana ƙara
gaba yake.
Alhamdulillah, ina da abun faɗa a nan ɓangaren. Mata suna da laifi, mu ma mazan muna da laifin namu. Wasu abin da ya kamata a ce mun yi ba shi ya kamata a ce muna yi ba sometimes. To kuma abin da ya kamata a ce mata sun fahimta cewa yanzu mu samayyar mu ba wata bace ba ta kai ta kawo ba wadda za mu iya ɗaukar ɗawainiyarsu ko mu ɗauki ɗawainiyar mu kanmu da kuma ‘yan uwanmu. Saboda yanzu abin da za ku fara duba a ciki shi ne, a gida za ka iya samun matashi ɗaya ne a gida, amma za ka iya tadda mata daga ‘yar shekara 20, 18 har 25 a gida zaune. So kuma ba burinta ba in ta samu namiji ta mai magana ya zo gida a yi maganar aure ba. A'a, burinta ta kawai wanke shi ta samu abin da za ta samu a hannunta. To wannan gaskiya sai an gyara, domin magana ta Allah, mu kanmu samayyar mu yanzu matasa ba wata bace ba ta a zo a gani. A iya data da kati ka za ka iya ƙarar da kuɗin ka. Saboda yanzu a ƙasar mu sai ka yi da ƙyar, a kasuwar kake yi, sai ka yi da ƙyar za ka iya samun ₦70,000, 100,000 a wata. Idan ka samu 100,000 a wata, mahaifinka maybe aikin gwamnati yake yi. Yana aikin gwamnati Ga hayar shago, ga hayar gida.
Sannan ga hayar shago.
To kuma
Ga mu kuma ɗalibai, transport kaɗai ya ishe ka.
Ga ɗalibai, kai da kake makaranta kana kasuwa, ga transport, ya transport kaɗai za ka iya cinye wannan kuɗin a wata.
Wannan haka yake.
So amma wani lokaci mata sukan yi rashin adalci, ba su duba su ga abin da ya cancanta a ce namiji ya yi. Namiji mai kyauta ne. Kina zanne baki tambaye shi ba, idan ya niyya zai baki. Amma wani lokaci tambayar da suke yi tana kai bango. Tana kai bango, shi yasa wani lokaci namiji abu zai a shi zai fara raya mai a zuciya. Shin wannan yarinyar da aure take suna ko abin hannuna take suna?
Ba kuma tambayar da tafi shiga ran kowa, shin ni take so ko kuɗi na take so?
Ni take so ko kuɗi na?
Kullum cikin cece kuce ake akan wannan kalmar.
Saboda yau ka kira mace kun gama waya, in kun yi fira mai daɗi, za ka ji ta tambaye ka baby data, baby kati. Ƙarshen wata kuma ta ce maka wai baby dan Allah anko nake so.
To wai da wa ke mata wannan hidima?
To da wa ke maki? Dan kin same mu yanzu zaki ce kuma a maki wannan hidima? Mu ma fa muna da ƙanne. Muna da ƙanne mata, muna da yayye mata, muna da yayye da ƙanne da yawa. Kuma sun cancanci mu masu wannan buƙatun saboda mahaifinmu mu ma kanmu ƙarfin su ya gaza.
Ba wannan ba kuma, abin da muke expecting in return ba wani abu ba ne, just peace of mind and respect, that is it.
Su
Ba wani abu ake expecting in return ba gabaki ɗaya.
Amma sai ka ga mace kawai just in ta kira ka waya, in ka ga ka samu fira mai daɗi daga gare ta, kawai dan ta in kun gama wayan ne ta ce yi min kaza, biya min buƙata kaza. Amma baya ga haka, in ba ta da buƙata da kai, lafiya lau ka kira waya yarinya ta ɗaga ta suna ce maka ya ne.
Za ku iya sati ma ƙila ba ku kira ba ko.
So yanzu me ya kai wannan mace wai ina babba da ke, ina babba a matsayin na namiji kuma nake so in aure ki, na zo da niyyar auren ki, a aure kin ɗaga waya kina gaya manya ne.
Ba tana bari ba sosai.
Na kira ki. Babba ne fa ni a gare ki. Akalla aka bincika zan baki shekara 10, shekara 5. Ko ba komai ko babu soyayya bai ci a ce kin ɗiga mun waya ba kin ce manya ne.
Ina da ja a maganar ka. Yanzu oga, kamar yanzu a level ɗinka yanzu, kamar yadda muke fama da crisis ɗin nan na kwaila, in ka je kai mu mutum ka kwaila ka tana iya zagin mamanku ta ɗauka duk cikin ƙauna ne.
Menene?
Ka ga billahi alau.
Mece ce wannan ƙwailai?
To abin da nake gani ni dai on my own understanding shine kwaila kamar yarinyar da ya kamata a ce tana shekara 14 ta haye masauri. Kaga kamar yanzu basic experience ɗinmu na wurin caji da muke fuskanta haka, za ta ɗan ganka ka ɗan yi fes fes, ka ɗan wanke jiki kamar ma lokes shine kenan, ya ɗan turo takarda ga saman number wayar ka, daga nan sai ƙaramar yarinya fa kaga ƙannuwar ƙanuwar ka fa.
To ana ma haka kenan.
A'a, an yi ma nake gaya ma yallaɓai, an sha fama da ƙyar aka kwalkwale nake gaya ma.
Irin waɗannan su ne ƙwaila.
A'a wallahi.
Kai ma shin mata masu ɗabi'a ta tambaya, requesting da saurayi, shin kai ma ka fuskanci wannan ɓangaren a rayuwa?
Eh, gaskiya Allah na fuskanta kuma ina cikin fuskanta. Zan maka ƙarya ba.
Me ya fi ɓata ma rai a ciki?
Me ya fi ɓata min a rai a ciki gabaki ɗaya, tambayan mace ta in ba ta kuɗi bai bani haushi. Ka san me ke bani haushi? An ce yau da gobe sai Allah. Ko da mutum ne ke ɗebo ƙasa yana baka, wata rana sai ya ce kai baka dukawa ka ɗiba. Inda a ce za ta haɗa duka hidimanta na wata ɗaya ta yi man bill in bata in san na wuce wurin. Amma constantly in zan zo, "Buy me biscuit, I need 500, ina buƙatar 1000, 15." In ka lissafa su conclusively suna iya kai amount of money ɗin da baka iya tunani. Ka gane? Amma in a ce kika haɗa min completely conclusion ga abin da zan baki in a month ya wadatar. Ke peacefully, ni peacefully, ina ganin ki respectively cewa baki tambaya ta, amma kuma na baki kuɗin. Kin gane? To amma still sai kaga ba su wannan, su sun yi son constantly daily su dinga jin su da kuɗi. Mu da can da muna zaune muka yi haƙuri. First semester ban manta wallahi lift nake tsaidawa a kai ni makaranta. Lokacin an sace min mashin ɗina.
Kuma a hakan wata mara tausayin take tafi.
Wallahi ba a rasa, ba a rasa. Kai, God bless my guys. I like guys wallahi Allah bai. I like guys wallahi. I like them.
Ni kaina kusan abin da ya raba ni da ɓangaren soyayya kenan, na dawo harka ta kawai ni ma abin da na samu in ci in sha kawai. In na samu a rana ma na sha Fanta guda ta ishe ni in dai ina da data. Matsala ta a ce ban da data wanda zan hau TikTok in rage zafi.
Yawa.
A da na yi budurwa nan kusa da mu take. Kulli yaumin abin da ke raba ni da ita ya raba ni da ita, takan kira ni waya. A duk wata ban bata kuɗi ba, zan iya bata kusan 40,000. Kuma har ga Allah lokacin ni da aure na je mata. Shekarar mu guda tare da yarinya. Na yi na yi ta haɗa ni da mahaifiyarta, bata haɗa ni ba. Da mahaifinta bata haɗa ni ba. Ɗan uwanta ko wani kawunta babu wanda ta haɗa ni shi. Amma kullum tana min request na kuɗi kuma ina biya mata buƙatunta. Mun daɗe muna haka, kawai kwatsam sai na ji an saka mata biki.
Finish. An gama.
Kun ban haƙura ba. Na haƙura da ita yarinyar, na ƙara samun wata still. Amma kullum dai da sun wancan halin nasa yadda ka san five and six ke da ka san ƙawaye.
A'a, oga, da kwai ɗan bambanci. Ita wannan da ta tashi shanya mu ta bar ɗaukan maganar mu baki ɗaya da aka ce mata aure. Allah guduwa suke yi. Ka gane?
Sai su
Wallahi sai su gudu gabaki ɗaya su blackmailing ɗinka, wai irin blackmailing, wai su blocking ɗinka gaba ɗaya. Da ka ce ma yarinyar you are serious da aure ka zo, yake tunanin kamar ɗan iskan nan ne na can da da aka yi 19th century masu kawo irin kuɗin na gani ina so su yi abin gannan su lallaɓa su ware. Sai ta ga kamar su ne. Kuma in ka gwada mata ah you are confident enough za ka je gidansu. Sai ta fara jin tsoron ka, sai ta fara tunani biyu. Kuma su mata sun isa gane wani abu, a duk sadda mijinki ya zo to lokacin zai zo maki da ruɗani da wasu abubuwa, wasu lamura da za ki gaza gane su. Samarin ma lokacin na banza sun fi hurowa kuma wasu wasi ya dinga shiga ranki.
Gaskiya ne.
Amma wai duk da an ce matan dai ga su nan da yawa, amma ta gari ya samu take yallaɓai, magana ce ta gaskiya.
Wannan Gaskiya ne.
Sai an yi da gaske cikin dubu kake samun ɗaya, amma amincewa da yarda da faɗi ma juna gaskiya tana wuya zamanin nan.
Wannan
Tana wuya zamanin nan.
Bari zan ɗan yi wata tambaya da masu kallon da ku da muke tattaunawa akan batu na ƙara wahala aure a wannan zamani. Sannan duba da yanayin yadda muka tattauna gaba ɗaya a gurin nan, An yi maganar cewa auren nan yana wahala. Sannan zina tana ƙara yawaita, kuma matan su kansu suna gudu akan ƙin auren wanda ya zo musu a lokacin da ya kamata a ce kuma sun aura sun. Menene da kwai sakaki na iyaye ko kuwa babu?
Gaskiya abin da na fuskanta akwai sakaci na iyaye. A zamanin da muke ciki, yarinya ta kai shekara 18, 18 to above, abin da ya kamata iyaye su kwaɗaita mata rayuwar aure, su fara mata maganar ta fito da miji. Amma abin da ni na fuskanta, ba su cika takura musu da su fito da miji ba su yi aure. Su kuma matan sai suke ganin cewa wannan an ba su ƙofa ce wadda ai kamar har yanzu matsayin yara suke, ba su isa aure ba. To sai su ta neman kuɗi da samari. Yayin da kuma ke kai kina misali kin fara wannan ɗabi'a daga shekara 18, kika ci gaba da yi, komai fa gaba yake. Za ki kai shekara 20 ɗabi'a ta ƙara ƙaruwa, kin ƙara samun wayewa, kin shiga cikin ƙawaye, classes da sauransu. Sai ki kai kuma 25. A haka fa ana ta tafiya, kina ta samun wancan ya zo ki ɗiba abin da za ki ɗiba ki gaba, wancan ya zo ki abin da za ki ɗiba ki gaba. Su kansu uwaye ya kamata a ce sun ga canji ga ƴarsu. Ina take samun kuɗin take sayan wannan agogo mai tsada, ta sai waya mai tsada, ta sai gyale mai tsada, takalmi mai tsada, wa ke bata kuɗi? Kuma duba da cewa gidansu idan suka duba da cewa mahaifinsu sai da ƙyar yake samun ₦100,000 ko 150 a wata. Kuma akwai ƙannenta, akwai yayyenta. Ya kamata a ce uwaye su dinga fitowa suna tambaya, suna challenging ɗin ƴaƴansu akan wannan kuɗaɗen da suke samu, ina suke samun su. Amma wasu lokaci sai dai su sa masu ido. Ai gani suke tunda wannan yana son ta, ai alkhairi ba wani abu ba ne ba a wurin. Akwai wanda zai maki alkhairi da zuciya guda. Ya maki ne har ga Allah kuma da niyyar auren ki. Ke kuma a lokacin shaiɗan zai fara shiga zuciyanki, ya dinga raya maki wane fa ni kawai ai bai da gemu, ko kuma ka ji ta ce ai yayi gajarta, gaskiya ni bai kama da tsarin da nake son namiji wanda zan aura. So ko dai bara in ɗibi abin da zan ɗiba na ƙara gaba, Allah ya haɗa shi. Ke kuma sai kin kai wani mataki na son auren, sannan kuma mazan za su zube.
Za su yi ƙaranci.
Za su yi ƙaranci. Za ki shiga nema, za ki ga har kin kusa haure ma shekara 30 babu wanda ya ƙara zuwa kuma ya ce yana son ki. Ya kamata a ce yara daga shekara 18 ɗin nan iyaye su fara musu magana akan batu. Saboda yarinya in ta kai shekara 18 yanzu ta kai matsayin da za a ce maka ta gama secondary school. 23 ta gama maybe diploma ko NCE. So me ya kamata a ce a wannan lokacin su yi? Su fitar da mazaje a masu aure. Batun miji na gari yana wuya da suke cewa, gaskiya ina da laifinsu ne. Namiji ya zo maki wata ɗaya kuna hira da shi kullum ko wata 2. Na me ki riƙe shi har ku kai shekara, wani shekara 2, wani shekara 3, wani har shekara 5 kuna soyayya da shi.
Wace irin soyayya ake?
Wace irin soyayya ce? Tambaya. Namiji ya
Mata, ku ba mu amsa. Wace irin soyayya ce ake tattaunawa wacce za ta riƙe namiji shekara 1, shekara 2, shekara 3, wasu har sama da haka? Akwai wanda suka ce kusan shekara 10 suna soyayya.
Gaskiya. Ni kuma Tsakani ga Allah ba wai wace irin soyayya ba.
Shin wace irin soyayya ce wannan?
Gabaki ɗaya laifin ya tattara a duka community ɗinmu da society ɗin da muke a ciki. Our society nowadays celebrate richness more than dignity and hard work. Ka gane? Ba a damu da
Bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Ina mutanen jihar Katsina, ga naku Katsinawan Dikko ɗakin kara. Mai Kayan Daɗi Videos and Photos Production Studio suna nan kan hanyar sabon titin Kwaɗo, kwanar gidan Bulo, High Tension na uku, bayan makarantar Academician. Mai Kayan Daɗi Videos and Photos Production. Ina masu sha'awar zuwa gidan hoto ko ɗago mai hoto don ɗaukar muku hotunan shagulgulan ku? Haka ma abota sha'awar bidiyo ko videos coverage. Kamfanin Mai Kayan Daɗi Production na shirye da ikon Allah domin ɗaukar muku hotuna ko bidiyo. Ga masu buƙatar ba da ayyukan bidiyo ko editing, political jingle, wedding, wedding invitation, voicing announcement, business advertisement da dai sauransu. Za ku iya garzayowa da ayyukanku domin share hawayenku don biyan buƙatunku. Mai Kayan Daɗi Videos and Photos Production suna cikin garin Katsina. Domin ƙarin bayani ku kira waɗannan lambobin kamar haka: 09168887979 ko kuma 07031483188. Sai kun zo.